Da maganganu ma'arufatin wanda ke sanannu. Minha, yana daga cikin magana da suka faɗa, annabi tauraro ala zahiri, bisa zahirin magana sunan tauraro annabi. Wa minha, yana daga cikin magana abin da ake nufi da najmu na alquran. An ruwaito an Ja'far ibn Muhammad annahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, shi ko Ja'far Muhammad yana cewa abin da ake nufi da annabi ɗin nan annabi Muhammad. Kala, ya ce huwa qalbu Muhammad, shine zuciyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qad qila, hakika an faɗa fi qawli, ya cikin faɗin Allah ta'ala, was sama'i wa tariq wa ma adraka ma tariq an-najmu saqib. Ubangiji ya rantse da sama, wa tariq da mai aukuwa, wa ma adraka, me sanar da kai, ma tariq, ce annajmu at-tauraro, as-saqib mai huruwan haske, wato yana haske yana haskawa. Nan shi najmu saqib menene? Inna najma kuna tauraro a nan ailan kuma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haka Sulami ya ruwaito shi. Talamman hadhihi al-ayat, wannan ayoyi sun kunsa min fallihi, falalan annabi, wa sharafihi, da ɗaukakansa, al'iddi masu yawa, wanda kidaya yake iya tsayawa kuma bayansa ba sai iyakarsa. Wa sama jalla ismuhu, Allah da sunan da girma ya rantse ala hidayatul Mustafa, bisa shiriyan annabi zabi, wa tanzihi, da tsarkakuwansa, anil hawa, gabarin san zuciya, wa sadqihi, da gaskiyansa, fi ma tala, cikin abin da ya karanta, wa annahu, kuma cewa shi wahayin yuha, wahayi ne wanda ake masa wahayi. Awsalahu Allahu ilayhi, Allah ya sadar da shi zuwa gare shi, Allah daga Allah. Awsalahu ilayhi anillahi Jibrilu, Jibril ya sadar da wannan wahayi zuwa ga annabi daga Allah. Huwa shi ashadidu huwa mai tsananin ƙarfi ne. Summa akhbara ta'ala, sannan Allah ta'ala ya ba labari an falilati, ga falalan annabi, bi qissatil Isra, da kissan Isra'i da yi, wato tafiyan da yi da shi zuwa Kudus, ya wuce da shi zuwa Sidratul Muntaha, wanti ma wanti hanihi, da tukewansa, ila Sidratul Muntaha, zuwa magariyar tukewa, wa tasdiqa, da gaskiyan basarihi da yake ce ma kazabal fu'adu mara fi ma ra'a, cikin abin da annabi ya gani. Wa annahu, Allah ya ci gaba da cewa annabi Muhammad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya gani ga hakika Allah ya faɗa kwatancin wannan a cikin surati awwal suratul Isra, a farkon suratul Isra ne shi subhanallazi asra bi abdi. Walamma kana, yayin da ya kasance ka shaban waya masa kashe sallallahu alaihi wasallama, min zalika, daga wancanan kan jabarut, jabarut suna Allah ne, mushahada daga ababen mamakin malakutu, daga malkun la tuhidu bi ibarat, wanda fassarori ba su iya kewayewa da shi, wala tastaqillu bi jam'i sama'i al-uqul, hankula ba ta iya ɗauka da sanya jin fadahu bayan al-uqul. Amma sai Allah ya shara anu daga gare shi ta'ala bil ima'i, da nuni, wal kitabati wal kinati, da kinaya, addalati, mai nuni ala ta'zim, bisa girmamawa ga annabi Muhammad. Allah ta'ala ya ce fa auha ila abdihi ma auha, yayi wahayi ga bawansa abin da ya wahayi. Wa hadha nau, wannan nau'i min al-kalam, daga maganar da Allah ya da annabi, yusammihi ahlun naqdi, mabota jingina suna ambatansa, wal balagati, da balaga, bil wahyi, da wahayi, wal isharati, da ishara. Wa huwa indahum, shi a wajensu, ablagu abwabil ijaz, shi ne mafi kaiwa matukan babin ijazi. Ga abin da Larabawa suke cewa magana mai fasaha, ijazi, magana kaɗan mai fa'ida da yawa.